Malam, yaya mutum ya kamata ya yi da kuɗin da ya tsinta a hanya? Cikin babu mu'amala mun kawo tsintuwa. Tsintuwa kala kusan uku ce. Akwai abin da rai yake kwaɗayinsa, yake sansa, kuma yake damuwa in ya rasa shi, kuma kuɗi mai yawa. Kamar daga nawa ne mutum in ya zubar zai ji ya damu? Daga matsakaicin mutane, ba mai can ƙasa ba, ba can sama ba. Ai can sama wani zai yadda miliyan ma ba zai fita kanta ba, amma wani zai yadda 1000 ma sai ya wuni yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ausatun nas, matsakaitan mutane, su ake dubawa wajen yi ma abin da za a tsinta kima. Da haka suka ce abin da za a yar akwai mai kima, sannan wanda ya tsinta shi ma zai iya zama mai kima, sannan wani zai iya zama shi kuma da ya tsinta din abin bai da kima, amma shi kuma yana da kima. Wani kuma shi bai da kima, abin yana da kima. Saboda haka sai ka nuna kimar ka. Idan abu ne wanda rai take sha'awarsa, take kwaɗayinsa, in tayar take damuwa, to wannan dole sai ka yi cigiyarsa zuwa shekara. Amma ka tsinci dabino ko goro akan hanya, wannan kaga ai wanda iyar da goro ko dabino ɗaya ba zai damu yana cigiyarsa ba. To abin duk da yake dukiya ce sosai, wannan sai ka yi cigiya zuwa shekara guda, kai ta ba da sanarwa, in an samu mai shi a bashi, in ba a samu mai shi ba shekara ta yi, to sai a yi sadaka da shi. In abin da zai lalace ne, sai a je a yi masa kuɗi, sai a yi amfani da shi. In mai shi ya bayyana, sai a bashi kuɗinsa. Wannan je bayani ne dogo akan maganan tsintuwa da bayanin da aka yi akan kashe-kashenta. Amma dai a taƙaice, duk abin da yake da mahimmanci in ka tsinta kai cigiya.